Wanda a rana ɗaya idan yi wa mutum nazara, shikenan kaifin takobi da zafin wuta ba sa iya canja shi. Yanzu Ibn al-Aratti ba a faɗi tarihinsa ba, da ran da imani da Annabi, da izo gaban shugaba ya karɓi addinin Musulunci, da ya tafi gida, ai da nazara ya tafi, an masa nazara da sirrin mushabakan nan da suke yi da suka gada gurin Annabi. To wannan da ya tafi sai ya tafi a cikin jazabu. Masu kawo ƙira sun ka kawo, za a yi musu takobi. Tun da ya zo ya ga Annabi ya tafi, to shikenan. Can yana zaune sai ya ce, ka ga wani haske da yake fitowa ta bakinsa in yana magana? Sai masu kawo gyara su ce, wai da wa kake ne? Ce, da Allah ku yi haƙuri, ban san me nake faɗa ne. Sai idan kan yana magana sai ka dinga jin abin yana ratsa cikin zuciyarka. Wai da mu kake? Ce, ni ba da ku nake ba, me nake faɗa? Ina ta zancen shugaba. To kuma duk kafirai ne ya suka ɗau makaman nan suka dinga datsa masa jikinsa, duk jikinsa jini ne. Suka yadda shi a gurin. Sai da safiya ije gurin Annabi, kaga saboda na imani da kai, kaga jikina, kaga yadda na dawo, ko ina jikina jini ne yake zuba. Sai bai shari'at ya ce, irin hanyar tawa kenan, irin hanya ta ke, za ka iya bi? Ije ko ta faka sai na bi ka wallahi, ko ta faka sai na bi ka. Saboda su malam mubashara suka yi da wannan sirri fa, mubashara suka yi. Sa'ad bin Mu'az, kana jin abin da ya gaya wa manzon Allah, yace ko teku zaka danna muka ce mu fada ciki, yace billahi lazi ba za mu tsaya ba sai mun danna mun shiga cikin inda ka ce mu. Saboda me? Saboda yayi musu nazara ta minti ɗaya, sun manta da kafirci faufau. Mus'abu dan Umairu da aka kama fursunonin yaƙi, da izo yana kewayawa, ya ga ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, ga sahabin Annabi ya riƙe shi da kyau. Shi sahabin Annabi ne mumini, ya kama ɗan uwan Mus'ab ibn Umair, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Mus'ab yana zuwa ya ce, ka kuma matse shi da kyau, ka kuma matse shi da kyau. Ni ba ɗan uwanka ba ne? Ya ce, a ba kai ne ɗan uwana ba, shi wanda ikama kan shi ne ɗan uwana. Saboda koyarwa shugaba mala, sun gamu da wani irin girki da yi musu, da wani irin abu na ban mamaki da ɗiga musu na fuskantar Allah. Shi ne fa ike musu wannan. To ya shi kuma? Eh? Ya shi kuma? Sallallahu alaihi wasallam.